Sai ce cikin zaluncin da ake wa 'ya'ya mata shine mutum zai kasance yana da ɗa namiji, yana da 'ya mace, sai ya kasance yana da kuɗi, sai ɗa namiji sai ya je ya auro wata mata wadda babu kuɗi kila gidansu. Sai shi mutumin ya aurar da ɗa namiji, ya gina gida ya bashi, ɗa namiji ya gina gida ya bashi, ya sai mai mota, kila ya ɗauki aiki kamfani ne ko wani abu, sai kasance waccan da ba 'yar shi ba yanzu ta taho albarkacin ɗan ɗan shi tana cin a dukiyar gidan da kyau. Ita kuma 'ya'ya ta 'yar shi sai ya ɗauke ta ya aurar da ita kila ga wani talaka, yanzu suna ta wahala, mashin ɗinsu ya lalace nan, kila ya daɗe bai samu aiki ba, kila kaza, amma bai kula ba gaba ɗaya. Kaga wannan zalunci ne na 'ya'ya. Yadda aka ba ɗa namiji, in ɗa namiji ka gina mai gida ka bashi mota, annabi ya ce ittaqullaha wa'dilu baina auladikum. Abinda al'adal, kowa ka dibi yanayin abin da yake buƙata ka yi mai. Amma mai da cewa namiji ɗaya ake tallafa ma, ita mace an ɗauke ta an tafi da ita, banuna banu abna ina wa banatuna banu hunna abna'u rijalul aba'idi, wannan ba daidai ba ne. Abin da ya kamata ya kasance an koya, an taimaki namiji da abin da yake buƙatar taimako, ita ma mace an taimake ta da abin take buƙata.